أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 14 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 4 April miladiya shekara ta 2022. A jiya mun tsaya a karatun a wannan tafsiri a Suratul Mu'minun aya ta 70. Da ikon Allah yau za mu tashi aya ta 71. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Masha Allah. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum lafasadatil ard lafasadatis samawati wal ardu wa man fihin, bal atainahum bidhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun. A jiya mun ji irin yadda mushrikai suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili da kuma da'awar shi ta musulunci da ma Alƙur'ani kan shi littafin musuluncin, da irin maganganun da suke faɗan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ƙila yana da aljannu, a duk da cewa gashi sun tabbatar da gaskiya zo musu da ita. Allah yake tambaya, suna cewa haka ne kuma suna kau da kai game da gaskiya. To muna a tsakanin wannan irin yadda Allah na faɗa mana irin izgilin da suke yi wa addinin musulunci da Annabi da littafin shi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, sai lokacin yayi muna halin nashi. To anan Allah ya ci gaba da cewa wala wittaba alhaqqu ahwa'ahum, da dai alhaqqu Allah ya bi ahwa'ahum, son ransu da suke son a yi yadda rayuwarsu take musu yaye-yaye, da Allah ya bi musu ko Alƙur'ani yana zuwa daidai da buƙatunsu yadda suke so, kamar can da suke cewa laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, da dai an saukar da Alƙur'ani akan wani mutum ga wannan alƙaryun masu girma, shine Makka da Madina, ba Annabi ba. Su suna son yadda daidai son ransu, yadda suke ganin ya kamata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi kamata a ba manzanci ba, a ba wani mai kuɗi, a ba wani mai mulki.
Shine Allah yake cewa can a wata aya, qul law antum tamlikuna khaza'in rahmat rabbi idan la amsaktum khashyatal infaq. Da dai kuke riƙe da taskokin Ubangiji na, wallahi da ba za ku ba mutane daidai yadda ake buƙata ba saboda tsoron talaucin da kuke yi. Allah ya ci gaba da cewa am lahum nasibun minal mulki fa idan la yu'tuna an-nasa naqira. Da dai Allah ya ba su wani ɗan kaso daga cikin mulkin shi ya ara musu, wallahi da ko guntsun dabino ba za su ba mutane ba, saboda irin rowa da shi wanda bai yarda da addini yake da ita ba. Tashin farko dai ɗan adam a halitta shi yana da son kanshi, yana da rowa, to balle wanda ya zama bai yarda da addinin musulunci ba. To shine na Allah yake cewa wala wittaba alhaqu ahwa'ahum, da dai alqur'ani ko shi Allah kan shi yana bi musu yadda suke so, to la fasadatis samawati wal ard, da sammai gaba ɗai da ƙasa wa man fihinna, da abin da yake cikin su, wala da sun ɓaci saboda son rai ne kawai. Yanzu jama'a mu duba, muƙami kawai za a ba mutum a ɗan wani parastatal ko ɗan wani ofis, sai ka ga kawai son rai duk 'yan garinsu gaba ɗaya zo ya kwashe ya saka a wuri. In ma'aikata ce, sai ka gani ma'aikata, sai ka ga ɗan ɓangare wuri kaza, sai a ce ai wani da ya zama na duk ya kawo su, son kai. Kwangila bai ba sai wanda yake so. To da Allah ya bi mu mutane da haka, da sammai da ƙasai duka sun ɓaci da abin da yake cikinsu, da an yi tashin hankali. Allah ya ce bal atainahum bi dhikrihim, sai dai mun zo musu da zikirinsu shine alqur'ani. Fahum an dhikrihim, game da shi alqur'ani wannan ambaton da Allah aiko musu, mu'riduna, suna kau da kai, ba su son su ji. Allah bai bi ma dan adam yadda yake so, sai Allah ya saukar da ruwa lokacin da ya ga damar saukar da ruwa, da wanda ke so da wanda bai so. Allah ya saukar da iska lokacin da ya ga damar saukar da iska. Rana ɗin nan da take tana da amfani da shuka da tsire, wani da shi yake da ikon fitar da rana sai ya ce bai son ganin rana. Allah bai bi ma kowa yadda yake so ba, yadda Allah yake ganin ya dace. To haka ayoyin Alƙur'ani da suke cewa ai da an saukar da Alƙur'ani, da an aiko da manzanci ga wani shugaba wanda ba annabi ba, da an saukar da Alƙur'ani ga wani mala'ika, to suke zaɓa? Ahum yaqsimuna rahmatar rabbika, suke raba rahama Ubangijinka? Ba suke raba ba. Allah yana ba da arziki da mulki da girma da ɗaukaka daidai yadda ya ga dama kuma ga wanda yake so, ba zaɓin wani ba ne. Allah shi ke zaɓa ga shi. Na'am.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbika khair wa khairur raziqin. Shin ya Rasulullah, ko kana tambayar su wani haraji ne, wani kuɗi akan da'awar da kake musu? Annabi sallallahu alaihi wasallam akan da'awar da yake bai roƙon kuɗi. Bai cewa wannan da'awa da nake muku ko limanci da nake muku ko karatu da nake muku ga abin da za ku biya na. Ɗazu ɗazu muka gama wannan magana, ka jibi irin mu'jiza ta Alƙur'ani. Kana magana sai wata aya ta zo daidai wannan al'amarin. Wallahi wani malamin mu ke ba mu wannan fikira, ya ce da yawa in gidanka ka fito yana yiwa kila ka zalunci matarka ko ka zalunci wani, ya ce je ka karanta Ƙur'ani, duk inda za ka karanta, kana karanta za ka gani wannan ka karanta wata aya wadda against wannan abin da kake faɗa. Haka iko Allah yake. Kana karanta Alƙur'ani, wai ba wai a'a je ka duba suratul munafiqun ba kila munafici kai, a'a je ka karanta zaka ga wata aya wadda za ta yi dilin, za ta yi magana da abin da wannan abin da hake ta yi maka wa'azi. Dazu dazu muke wannan magana. Ashe masu da'awa bai kamata suna da'awa waɗanda suke wa da'awa kuma suna neman wani abin nan kuɗin goro ga hannunsu. Annabi ne Allah ke gaya ma shi ke cewa shin wani abu kake nema wajen su?
Ma'ana babu wani abu da kake nema, ba roƙon su kake ba. Kamar da annabawa irin Annabi Nuhu da sauran annabawa ulul azmi suke gaya ma mabiyansu wayanda aka aiko su, qul ma sa'altukum ma as'alukum alaihi min ajr. Game da ka addinin nan babu wani abu da nake roƙonku, babu wani abu da nake roƙonku, in ajra illa ala Allah. Ladata, sakamakona, kamishona yana wajen Allah. Haka ake son malami ya kasance. Kana da wata hanya ta samun abin nan, amma duk ya zama wa'annan da kake kira, wa'annan da kake wa'azi, su zaka zuwa an jima ka roƙe su, to da wahala baka yi mudahana ba addinin ka. Na farko, tashin farko, baka iya neman, baka iya gaya musu tatattar gaskiya tsakani da Allah, sai ka ɗan yi kwana. In wa'azi ne, sai ka yi wa'azin shan kunu. To don haka yana da kyau lalle malami a kiyaye mashi mutuncin shi, kada ya zama wanda ke ba sallah, wanda yake ga wa'azi su yake komawa kuma yana neman su taimaka mashi. Shine na Allah ya ce, kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tas'aluhum kharjan, shin kana neman wata lada, wani kamishi ne gare su, wani haraji? Ma'ana baka nema. Fa kharaju rabbika khair, biyan ubangijinka shine mafi alkhairi. To don haka ma'ana ba su da wani abin nan dalili da zai hana musu karɓar gaskiya, sai dai ga dalili na fanɗara. Wa khairur raziqin, kuma Allah shine mafificin masu azabtawa. Na'am.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latad'uhum, haqiqa kana kiran su ne, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Babu wani abin nan buɗe ma hanya, babu wani son rai, babu tunanin wannan aya ko wannan da'awa da nake ta dace ga alhaji wani ko minista wani ko gwamna wani. A'a, yadda al'amari ya zo, yadda Allah ya ce haka ake yi. Don haka shine hanya daidaitacciya, madaidaiciya, babu wuce gona da iri, babu cin kowa mutunci, amma za ka faɗi gaskiya da Allah ya so. Shine wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Ya Rasulullah, da certification na annabi Allah, na Allah, Allah ke tabbatar da lalle abin da annabi yake akai, abin da da'awar da ake ci, yadda Allah yake so haka yake yin ta, yadda Allah yake so. Dan gashi Allah ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Na'am.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Amma su waɗanda ba suka kafirta, wannan mushrikai da sauran waɗanda ba su son gaskiya suna bi, shine Allah ya ce wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, haƙiƙa waɗannan da ba su yi imani da lahira ba gobe kiyama, duk da cewa kana kiransu zuwa ga hanya madaidaiciya, sai dai anis sirati lanakibu, game da wannan hanya madaidaiciya da kake kiransu, lanakibuna, suna masu bauɗewa, suna masu karkata, suna masu direla ake ce mashi ko kamar nukub, shine kamar abin da yake tafiya akan, kamar yanzu irin jirgin ƙasa yana tafiya daidai akan wannan hanyar tashi, sai ya sauka, shine annukub, shi ake ce ma direlin ko ya sauka. To suna sauka akan hanya. Mun gane ko jama'a? Wato ba su bin ga ana kiransu zuwa ga aljanna amma da gaskiya, amma suna karkata, suna buɗewa. Na'am.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Allah sai gaya muna a har wa yau irin ɗabi'a ta ɗan adam a gaba ɗaya da kuma ɗabi'a ta mushrikai ko wanda bai da addini, wanda bai da addinin musulunci ba, yadda yake ɗabi'a shine Allah ya ce walau rahimnahum, da dai mun yi musu rahama, mun yi musu jinƙai akan azabar da muka jarabce su da ita. Saboda Allah maɗaukakin sarki idan mutane suka yi fanɗara yana jarabtar su, wannan jaraba ɗin ta rashin lafiya ko ta talauci ko ta rashin ruwa ko ta tattalin arziki, a nan wanda Allah ya niyya da shari'a sai ya dawo, wanda shi kuma bai da niyyar shari'a sai ya zama ya ƙara ma shiga cikin abin ga fanɗarar tashi.
To shine Allah ce nan walau rahimnahum, da mun ji kansu. Nan akwai abin nan kaddara magana akan azaba. Walau rahimnahum alal azabin lati asabatuhum shine muqaddar. Da mun yi musu rahama akan azabar da muka jarabce su da ita. Wa kashafna ma bihim min dhur, muka kuran yi abin da ya same su na cuta, kila cutar rashin lafiya ko wani bala'i. Lalajju fi tughyanihim, still dai za su nace a cikin batarsu. Ba shine Allah yake gaya mana can a cikin wata aya ba, ai za rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. To su wannan ɗabi'ar su da Allah ya jaye musu, suna cikin talauci, da Allah ya koma maida musu, sai kaga me? Sai sun koma wajen bata. Maimakon wannan talaucin da suka shiga, da yawa wani Allah zai jarabce shi, yana da arziki a da, sai Allah ya jarabce shi sai kuɗin su ƙare, ya koma ma Allah, Allah ya koma bashi kuɗi. Ka ji irin girman kai ɗana, sai ya koma ma tokin shi mai taɓo. To shine nan Allah ya ce lalajju fi tughyan, da sun nace a cikin ɓatarsu, ya amahuna, suna masu ɗemuwa. Akwai wani lokaci da Allah ya jarabci a mutanen Makka da suka takura ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya ce, ya Allah, ina roƙonka ya Ubangiji, irin yadda suka zo suka cutatar da mu, suka azabtar da mu, ya Allah ka same su da saba'a sinina ka saba'a ka sinini Yusuf, ka izo musu da bala'i da wahala da yunwa kamar irin shekarun nan 7 da aka yi lokacin Annabi Yusuf, lokacin da Annabi Yusuf ya gaya ma sarkin Misra cewa a tattali abinci, a yi tattalin shi a aji, saboda za a yi shekaru 7 na yunwa. Na farko za a yi shekaru 7 cikin walwala, to wannan a su aji abinci. In su aji abinci, shekara 7 kuma za su zo. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'a, sai Allah ya jarabce. Sai ga Abu Sufyan lokacin yana mushriki bai musulunta ba, ya roƙi Annabi. Ku duba fa, sun san Annabi mutumin kirki ne, kuma sun san gaskiya, kawai ƙiyayya ne wasunsu kuma hasada. Suka zo suka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, cikin mutanen da kai akwai jininka, akwai ƴan uwanka, ka tausaya ka roƙan muna Allah, Allah ya jare muna bala'i. Kamar da mutanen Annabi Musa suke wa Annabi suke abin nan, ud'u rabbaka, ka roƙi Ubangijinka yayi mana kaza, yayi mana kaza. To don haka bayan an jaye musu kuma suka ci gaba da shiga cikin ɓata su da ɗimuwarsu. Allah ya tsare mu.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Wala qad akhadnahum, Allah ya ce haƙiƙa kun ga wancan magana da aka yi na cewa Allah yake faɗa mana cewa walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin, to gashi nan wala qad akhadnahum, haƙiƙa ku diba hikima da balaga ta Alqur'ani, sai da aka faɗi abin da ya faru gari sannan Allah ya gaya mana cewa abin da ya faru din. Wala qad akhadnahum bil azabi, haƙiƙa mun riƙe su da azaba, wato mun aiko musu da azaba ta rashin lafiya da ta yunwa. Duk da haka fa mastakanu, wannan bai sa suka durƙusa ba, suka zama masu ƙasƙantar da kansu, shine istikana li rabbihim, ga ubangijinsu, wa ma yatadarruna, kuma ba su tadarru'i su koma ma Allah da ƙanƙantar da kai da koma mashi da ibada, ba su yi haka ba. Wanda Allah kawai ya ce ta ya neme shi, ya nufe shi da samun rabo, shi zai gane cewa musiba da Allah aiko mashi abu ne wanda ya kamata ya ɗauki darasi, ta zama fafi kulli niqimatin minha. Ga kowace musiba mutum ya iya gane cewa rahama ce. Wani da Allah ya jarabce shi da ƙarewar arziki ko ƙarewar mulki, maimakon ya koma ma Allah sai ya shiga bokaye.
Su kuma bokaye, da mutum ya shiga bokaye, mi za su ce? Ai magani aka yi maka, wane ne baya son ka, in mulki ne shikenan, ai wane ne ya yi maka abin nan, shikenan sai mutum ya ƙara ɓata. Can da 'yan imanin shi yana shakin, to yanzu da bala'i da musiba ta shigo mashi, ba ma shakin yake ba, yanzu ya zama babu ma imanin, ya tafi wajen boka. Man ata kahina au arrafan fasaddaqahu, duk wanda ya zo ma boka ko abin nan, faqad kafara bima ja'a bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce ma abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo. To kun ga irin wannan ɗabi'a tasu shine Allah ya ce Allah ya aiko musu azaba, amma duk da wannan azaba bata sa suka kankantar da kansu wajen Allah, suka gane ne Allah ne abin bauta. Don haka jama'a, duk wata musiba da mutum ya gani ya koma ma Allah. Allah ya yi ta ne domin ta zama izna, ta zama darasi, ta zama ɗaukaka ga ɗan adam, ba zan ta zama sanadiyar ɓacewar mutum ba. Allah ya samu dace.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Suna nan suna ta sakaci, suna shiga cikin ɓata ɗinsu, musiba ba ta zama musu da bala'i bai zama musu darasi ba. Allah ya ce wannan ai azaba da aza musu, hatta idza fatahna alaihim azaban baban, har sai lokacin da muka buɗe musu ƙofa gaba ɗaya, ta ce ƙofa ta azaba ta wuta, za azabin shadidin, ma'abuciya azaba mai tsanani, idza hum fihi mublisun, sai ka gane su ga sunan sun ruɗe, sun ɗimauce, sun ɗimauce, ya zama ba su da ta faɗa. Dan duk wanda bai bauta ma Allah ba ya samu kan shi gobe kiyama jama'a, to babu wani izina da zai ba da abin nan zai ba Allah. Rumfo gyara shine anan, amma da mutum ya samu kan shi gobe kiyama shikenan ta riga ta faru. Kai ba ma shi ba, dan shi ne wasu malamai suka ce tun anan ma duniya lokacin da za a rufe ƙofar tuba, Allah yana karɓar tuba sai fa lokacin da rana ta fito daga yamma ɗinta. To nan kan bala'i yayi bala'i kuma an rufe ƙofar tuba. To don haka wannan dai duka yana kiran mu ne na cewa mu koma ma Allah maɗaukakin sarki da bauta tun Allah bai wa mutum akhadha azizin muqtadir ba. Allah yana jarabtar mutum a hankali a hankali. Duk lokacin da Allah aiko mashi wata musiba wadda ila ciyo ne, ciwon da bai warkewa sai mutuwa. To don haka duka izna ne, wannan yana faruwa ga kafirai, haka su ma masu a sabo daga cikin musulmi na faruwa gare su. Allah ya tsare mu.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Masha Allah, nan bayan Ubangiji Allah ya faɗi irin ɗabi'a ta mushrikai da kafirai yadda suke mu'amala da addinin Allah, sai Allah ya komo domin jawo hankali na irin halittu na Ubangiji, kamar da muka ambata can baya cewa cikin hikima ta Allah, Allah ya yi amfani da method, dubaru da salo daban-daban wajen kiran jama'a. Wani lokaci Allah zai yi amfani da halittun shi, ku duba, Allah ba shi ya halicci kaza ba, Allah ba shi ya halicci kaza ba. Wani lokaci Allah zai iza tunaninsu su yi tunani, wa ke yin kaza in ba shi ba, wa ke yin kaza in ba shi ba. Wani lokaci Allah maɗaukakin sarki zai yi jawo hankalinsu a ba su labari irin yadda al'ummomin da suka gabata yadda ta ƙare musu da suka bijire ma annabawansu. Kai kan hanyoyi da salo, wani lokaci Allah zai yi amfani da uslubi na tsoratarwa. Wani lokaci za a yi amfani da salo na me? Na kwaɗaitarsuwa. Rahama Allah, inna rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci ko ina. Wani lokaci a yi amfani da tsoratarsuwa ta azaba. Duk wata hanya da ka sani ta jawo jama'a, wanda Alƙur'ani makaranta ce ga masu da'awa Na kowace hanya ka bi ta mutane, kamar da muka ga a sayyidul abin nan anbiya, Annabi Nuhu, irin hanyoyin da biyan mutane daban-daban gwargwadon lokaci da kuma mutanen da zaka kira zuwa gare su. Wasu mutane sai ka tsoratar da su, wasu mutane kwaɗe ta suwa suke so, wasu mutane labari cikin hikima zaka faɗa musu. Wani dan duk ka zo kana abin nan, amma fara ba shi kissa, kana ba shi kissa annabi kaza, annabi yayi kaza da kaza kaza, yanzu zaka ga ya zauna. Wani kuma shi ba kissar ta yi abin nan nashi ba, shine cewa aljanna akwai ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar, shi yake son ya ji me ke faruwa a gobe kiyama. Wani kuma bala'ukan da suke faruwa a cikin kabari, macizai da kaza da kaza, gobe alkiyama an shi ke tsorata shi. To don haka ana son a ci kamar da muka ga Alqur'ani, shi ɗauki wannan hanya, shi ɗauki wannan hanya, duka dai domin a jawo hankalin jama'a. Shine na Allah yake ce muna ya dawo wajen jawo hankalin jama'a: wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absar. Allah nan shine fa wanda ya halitta muku as-sam'a ji, wal absara da gani, wal af'ida da zuciya wadda take kulla, ba wai wannan zuciya ba ta abin nan naman zuciya, sirrin da yake a cikin zuciya. Ainan kare da Allah bai ce al'uzuna ba, ko ba haka ba? Allah bai ce al'aina ba, sai ya ce as-sam'a ji. Wannan hasa ɗin, wannan element ɗin, wannan aikin da shi kunne yake yi da aikin da gani yake yi, shi ake ce ma as-sam'a da al-absara da af'ida su ne. Amma wani lokaci kuma Allah yana amfani da su ainihin organ ɗin. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yusiruna biha. Sai ai amfani da organ. Nan malamai suka ce hikimar take ciki, yes, da organ ɗin duk da cewa ba shi ne target ba, amma yana da tasiri wajen function na wannan aikin nashi. Yanzu mu ɗauki zuciya. Al'af'ida aka ce nan, ba a ce kalba, amma ainihin naman na zuciya yana da tasiri da kawwana mutum ɗin. Kada mu manta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ala inna fil qalbi la mudghah, idza saluhat saluha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kullu. A cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru jiki ya gyaru, idan ta ɓaci jiki ya ɓaci. Malamai suka ce lalle tsoka Annabi yake nuhi, duk da cewa aikin na tsoka ake nuhi, saboda da ita ɗin ake tunanin. Wannan zai baka misali, likitoci sun tabbatar da cewa akwai waɗanda aka canza ma organ ɗin na zuciya. Mutum ƙila yana da zuciya, aka ɗauki wannan zuciya aka canza, sai ya zama yadda mutum ɗin yake tunani, yadda yake abin nan, totally ya canza ga shi ɗan adam ɗin nashi. Kun gane jama'a? Ba mun ce function ɗin ne na aikin mutum ba? To naman aka canza na zuciya, sai gashi mutum ya zo yana misbehaving wanda ba shi ba. Yanzu ya kake gani, kwanan nan muka ji akwai wanda aka canza ma zuciya, aka sama zuciya alade. Duk ba su gan zuciyar da za su samu mutum ba sai ta alade. To lalle zuciya ita ke aiki wannan, amma tasirin naman na zuciya yana da, wannan naman yana da tasiri. Kila kun gane abin da nake son yi magana. Don me aka hana cin, cikin hikimar da aka hana cin alade? Ai malamai sun ce cikin hikimar akwai naman yana da tasiri ga wanda suke cin shi. Naman duk da abincin da kake ci jama'a, duka wannan ganyayyaki da mi suna da tasiri da kowane rayuwarka. To don haka in Allah ya magana ana nihin organ ɗin, duk da cewa shi ainihin function ɗin, aikin na organ ɗin aka yi ba muhimmanci, amma shi ma organ ɗin yana da me? Yana da muhimmanci. Kun gane ko jama'a ko? To nan sai Allah ya ce shi ne wanda ya halitta muku ji. System kawai na ji jama'a, da mutum likita na ENT zai zo ya baka hikimar da take kafin irin system, irin hikima da Allah ya saka cikin kunnen ka kafin ka zo ka ji ka kana ji.
Kuma jin ga da kake ji yana zo maka daidai wa daida. Tamfarin da ɗan jinka sai ka ji baka ma iya kusa ga mutum. Yanzu da za a zo a mutum wankin kunni, sai ka gani bai ma iya kusa da zai ji kamar ana mashi ƙara a cikin kunni. Allah ya yi kunnen da daidai yadda za ka iya ji. Wal absara, da gani, hikimomin da Allah ya sa a cikin ganinka. Yanzu ka duba idonka gaba ɗaya ɗan rawo ne wanda bai wuce haka ba, amma sai Allah ya sa hikima, idonka yana ganin abubuwan da sun kai trillions na girman idonka. Allah yana da hikima. Da Allah ya ga dama sai ya sa idonka daidai girman shi, daidai abin da haka gani. Da ko ta za ta yi maka wahala. In aka ce daidai girman idonka daidai abin da za ka gani, haka kawai za ka taya, sai mutane sai ta bugun juna, sai rayuwa ya zan bata ta daidai ba. Wal af'ida, da me? Da zuciya. Wannan aikin nan function na zuciya aiki, duk da cewa mun ce ana magana wani lokaci da organ ɗin ko. Wa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi ainan. Dan me Allah bai ce af'idataini ba? Aka ce hikimar da take ciki dan mutum ya gano naman ba Allah bai sanya shi biyu ba, wannan tsokar ta zuciya at the same time kuma ba za ta yi aikin function aiki biyu ba at the same time. To nan Allah ce wal af'ida, da zuciya, aikin da duk zuciya take yi. Amma kalilan ma tashkurun, ɗan kaɗan ne ke yin godiya su koma ma Allah. Ɗan kaɗan suke gane waɗannan ni'imomi da Allah ya musu. Yanzu jama'a, ni'imar nan ta ji, mutum bai gane hakikaninta sai ya zo ya tsaya gaban kurma. A yi ta magana, a yi ta magana, shi na nan zaune amma ba ya ji. Gashi yana da hannuwa biyu irin naka, yana da ƙafafu biyu irin naka, yana da huska kila ma fi ka kyawu, ya fi ka kuɗi. Kuna zaune amma kamar baya nan, baya jin ka. Wannan asama kawai ya rasa fa, shi ne ya rasa, shi ne bambancin shi da kai. Makaho fa shi ma haka, ka sa tuwayen da kake sawa, gashi mutum kammalalle ga komi, amma idon nan shi ya rasa. Duk ni'imar da aka yi maka, kai ga ka da idanunka kana gani, ga ka kana ji, amma duka Allah ce kalilan ma tashkuru, ɗan kaɗan ne ke godiya. Ita ma zuciyar nan ta tunani, mutum ya yi tunani mai kyau, mai ya dace, mai bai dace ba, sai wanda Allah ya data.
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Wa huwa alladhi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Allah nan dai har wa yau shine ya kage ku, ya fitar da ku fil ardi, a ƙasa, wa ilaihi tuhsharun, kuma gare shi, zuwa ga Allah nan za a tattara ku ku koma ma Allah. Nan kaga kullukum min turabin, kullukum min adam wa adam min turab. Dukkan ku daga turbaya ne, shi ma shi kuma dukkan ku daga Adam ne, Adam shi kuma daga turbaya yake. To don haka Allah shine yayi wannan halitta, ba ku kai ba. Ya kamata ku yi tuntuni ku gane wanda yake da halitta ɗin nan. Wannan duka tauhidi ne na rububiyya at the same time tare da tauhidul uluhiyya a ciki. Shine Allah ke gwada mu bayan shi. Na'am.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Wa huwa alladhi yuhyi, Allah ɗin nan dai shine yake rayawa, wa yumitu, shine yake kashewa, wala ikhtilaful layli, sannan saɓawa dare, wannan hari da rana. Yanzu muna a rana, ana zaune kawai zuwa anjima sai a ga abin nan dare yayi. To dukkan su wannan da dare, saɓawar dare da rana duka na Allah ne. Afala ta aqiluna, me yasa ba ku yin hankali ku abin nan ku gane wannan? Kai a common sense ya kamata ka gane cewa wannan abin bai zuwa haka kawai. Jama'a, abinci wannan wanda zaka ci, da zaka so abinci, kayan hada abinci, ingredient na abinci, ka zo kawai ka aje suka ce su yi, ba za su yi ba. Abinci wanda zaka ci cikin minti 10 ka gama ci, ka sha ruwa, ka tashi, amma sai ka yi awa 1 ko awa 2 Kana haɗin shi, kawo tumatir can, kawo tattasai, kawo gishiri, zuba ruwa, haɗa wuta, ka yi wahala yadda za ka samu wuta. Duka wannan abin process ɗin nan da kake haɗawa lokaci mai tsawo, jama'a, duka bai wuce ɗan minti 5 ba, minti 10 ka gama cin abinci. To balle jama'a wa'annan abubuwa halittu na Ubangiji, wake yin su in ba Allah ba? Shine Allah ce afala ta'qilun, ba ku tuntuni ku gane ko da da kanku ku buga misali ɗan abu ɗan kaɗan ba zai yiwu ba haka nan sai an sa effort abin nan, kuma akwai wanda yi shi. To balle Allah, me yasa ba za ku yi tunanin wannan ba? Na'am.
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Bal qalu mithla ma qala al-awwalun. Sai dai haka dai kawai tarihi ya maimaita kanshi. Abinda wa'ancan na farko waɗanda suka gabace su suka faɗa, su ma shi suke faɗa. Bal qalu mithla ma qala al-awwalun. Abinda mutanen farko suka faɗa shi suke faɗa. Mina ne?
قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Ga abin da suke faɗa. Qalu a idza mitna, shin idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zama turbaya bayan mun mutu, ƙasa ta cinye naman mu, mun zama ƙasa, wa izaman, da ƙashi, a inna lamab'usuna, wai mu za a tada mu? Haka yake faɗa muku. Su ne waɗanda ke cewa in hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Ba gaskiya ba ne abin da suke faɗa. Wannan rayuwar duniya ce, na mutu wa nahya, mu rayu mu mutu, waɗanda suke rayuwa su abin nan kawai canji ne, ana swapping, wasu su zo wasu su tafi. Ba wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, yau da gobe ne ke karar da mu. Don haka kun ji abin da suka faɗa can, kuma mun ji a can baya a cikin suratul hajji irin mutanen annabi Nuhu da mutanen annabi Hudu da mutanen annabi Saleh da mutanen annabi Ibrahim, duk abubuwan da suke faɗa suke kawo hujja da shi fa. To yanzu su ma yanzu sun faɗi. Mi suka ci gaba da cewa?
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Masha Allah, don haka suka ci gaba da cewa laqad wa'idna nahnu, mu ɗin nan ɗin nahnu, sai aka kawo damiri al-zahir kuma munfasil don ƙarfafa magana. Laqad wa'idna kawai ya isa. An yi muna alƙawali, nahnu, mu ɗin nan dai, ba wasu ba. Shine ma'anar sake kawo damiri, ko da Hausa akwai shi ko? An yi muna alƙawari mu ɗin nan dai, ba wasu ba fa, mu ɗin nan shine nahnu nan, wa aba'una, da iyayenmu, haza, wannan alƙawarin na ce in mun mutu za a tada mu, min qablu, tun kafin wannan lokaci ake ta faɗin cewa wai za a mutu, za a mutu. Kun san ko a wannan zamani ana samun waɗannan ƴan dahariyin wanda suke cewa tun yaushe aka cewa duniya za ta tashi, waɗanda su mutu, wasu abin ana ce muku wai duniya za ta tashi kaza kaza. Min qablu, kahin wannan, in hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne sai tatsuniyoyin mutanen farko. Magana ne ake haɗawa ana mi. Kuma har yanzu irin waɗannan ƴan artist ake ce musu, waɗanda ba su yarda da Ubangiji ba, waɗanda su sun yarda da nature. Wannan abubuwan duk da ake cewa sai dai mutum na kakkaci haramun, kakka cutar da ɗan uwanka, a'a, ka yi shi morally, wai ka ji wani abu morally. Kuma su masu addini abin da suke cewa, musulmi da kiristoci wayo ne suka wa mutane na cewa kada a akwai go in kan mutu tun cikin kabari za a yi maka azaba, sannan akwai wani abu da ake ce hisabi, saboda sun duba sun ga in ba a ba mutane tsoro akan haka ba, rayuwar ba za ta abin nan ba, sai suka laɓe da wannan. Don haka a bari dai dokar ƙasa ta yi abin nan. In ka taɓa kayan mutane za a yi maka mi, za a hukunta ka. A bari tsoron abin da yake da tabbaci, ba sai an je can ba. Kun gane? Wai yanzu dokokin ƙasa waɗanda yanzu tik for tac, In ka saci kayan mutum a kai ka prison, a ci ka tara, in ka wuce traffic a ci ka tara, ya fi zama effective. Jama'a, kun ji wannan kafirci? Ya fi zama effective than ai kama maka alƙawalin ƙarya ana cewa ai gobe Allah zai kama ka. Kun gane? To don haka babu wani abu, babu wata mutuwa, wai wayo ne aka abin nan. Ku dai ku sa sharuɗa da yadda za ku zamantakewa saboda rayuwa ta yi daidai. Amma duwa wasu abin nan mutane ne waɗanda ba su da basira. Mu mun gano, su sun gano cewa babu wani tashin alƙiyama. La ilaha illallah. Wannan shine kafirci da suka abin nan. To don haka su ma 'yan artist ɗin nada na abin nan, su ma suna da waɗanda suka gabace su, ga sunan. Ai laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha. Wannan magana ganganin da ake yi mana na cewa in mun zo za a abin nan, kowa za a yi mashi hisabi, wanda abin nan na mutane abin nan min qablu, tun can, in hadha illa asatirul awwal, wallahi tatsuniyoyin mutanen farko ne. Dan shi ne zaka ga irin wannan masu abin nan suna wutar da irin abubuwan ma ulima fi dini fi darura, abubuwan da aka sani a addini wajibi ne ka san su, ka yadda da su, suna wutar da su. Allah ya samu dace.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da faɗa musu ayoyin shi na ƙudura, ayatul kauniya, ya ce qul limanil ardu, ka tambaye su wa yake da ƙasa ɗin nan gaba ɗai, wa man fiha, da wanda yake cikinta, in kuntum ta'lamuna, in kun sani wa yake da shi. A tambaye su in kun ce abin nan wake yin wa'annan abubuwa. To su wa'ancan kafiran na farko sun fi kafiran wannan zamani, dan su kafiran farko mi suke cewa? Na'am.
سيقولون لله، قل أفلا تذكرون.
Su kafiran farko suna da tauhidin rububiyya, da sun san Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke ba da arziki, shi ke ba da lafiya. Amma abinda ake da matsala su shine ya zama Allah shi kaɗai ya cancanci ibada. Don su suna cewa ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ai gumakan nan da suke bautawa, ba dalilin da yasa suke bauta dan ɗaya su kusantar da su wajen Allah, waton wasila ce. To amma su kafiran yanzu fanɗarewa ce ta ba su ma yadda da Allah ba gaba ɗaya. To su kan sai quluna lillah, za su ce duk wannan abin da yake a doron ƙasa da ƙasar da abin da yake a kanta duka na Allah ne. To afala tazakkaruna, me yasa ba ku tuntuni ku tuna wannan, ku yi tunanin wa'annan abubuwa, kuna fanɗare ma Ubangiji? Na'am.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
To sun da wa'ancan da suka sani da wa'annan da suke musu, ka qul man rabbus samawati sab'i, ka tambaye su waye ubangijin sammai guda bakwai, wa rabbul arshil azim, da ubangijin al'arshi mai girma. Na Allah ya kira shi al'arshi mai girma, an ce al'arshin Ubangiji. Na farko kursi fa, wannan kursi na Ubangiji, kujera ta mulki ta Ubangiji, shine Allah ce wasu a kursi hus samawati wal ard. Duka ta mahi ta lirwaci sammai da ƙasai. Kwanan da mun yi magana abinda ƙila ɗan ƙanƙanin da muke ji wanda muka fahimta irin yadda al'amarin sama yake, irin su wannan galaxy ɗin, wannan duk cikin duniya cikin sama suke yi fa, amma dukkan su kujerar mulki ta Ubangiji ta mafe su. To sannan balle shi al'arshi, Allah da kanshi ya kira shi al'arshi azim, gado na mulki na Ubangiji. Shi kuma kamar yadda sama, yadda gado kujerar mulki ta Ubangiji ta wa sama da ƙasa kwaba, haka nan shi kuma compared to gado mulki na Allah yake compared to da kujerar mulki ta Ubangiji. Wannan kai kan hankalin mai abin nan sai dai shi hararo mai abin da zai iya ganewa.
Sai ya hararo mashi abin da zai ga, amma al'amarin Allah ya wuce wuri. Al'amarin Allah ya wuce wuri. Yanzu wannan sama kawai da kake gani, to balle gado na mulki na Allah. Sannan Allah da kanshi ya kira wannan al'arshi da girman shi. Duk abin da Allah ya kira mai girma ko mai girma ne.
سيقولون لله قل أفلا تتقون.
Suna cewa Allah yake da wannan, to don mi ba za ku yi takawa? Afala tattaquna, me yasa ba za ku yi takawa ku koma ma Ubangiji da bauta ba? Allah ya ci gaba da cewa me?
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
To qul man biyadihi malakutu kulli shay, mulkin komai da ka sani na sammai da na ƙasa, na mulkin komai, na tafiyar da taurari, da tafiyar da jirage, da tafiyar da ruwa, da tafiyar da komai da ka sani, ga hannun wa yake? Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Allah yana da ɗaukaka, yana da iko na hana kowa, shi kuma babu wanda ya isa ya hana shi. In kuntum ta'lamuna, in kun sani. Wa'ancan sun sani, me suke cewa? Sai ya quluna.
سيقولون لله قل فأنا تسحرون.
Za su ce na Allah ne. To fa anna tusharun, ta yaya za ku rikice ku ɗimauce kamar waɗanda an kawa sihiri, hankalinku ya tafi da gare ku? Waɗannan fa abubuwa na ilmi da ake faɗa jama'a, duk mai karatu, musamman irin karatu na science, to kaga bai imani da Allah ba, bai gane waɗannan abubuwan da suke ba yanzu, to wannan Allah bai nihe shi da rahama ba. Dan shi ne da yawa waɗannan waɗanda suke karanta sciences, geography ne, likitanci ne, mutum da ya buɗe system na ɗan adam, system guda cikin system ɗin da Allah ya sa abin nan, sai san cewa lalle bayan wannan halitta wallahi akwai wanda ya yi ta, wanda shi kaɗai ya cancanci bauta. Allah nan shi kaɗai ya cancanci bauta. Hancinka wannan irin hikimar da Allah ya saka ta shaƙe da wannan hancinka ka shaƙi ƙamshi, ka shaƙi wari, ka shaƙi abu mai ga sunan kala-kala a hanci ɗaya, a system ɗaya. To shi ne malamai, kamar da Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Malamai su ake zaton sun fi kowa su cancanta su ji tsoron Ubangiji, dan su suka karanta su gani. Malamin likita shi ya san ikon Allah yadda aka yi har Allah ya halicci ɗan adam tun yana ɗigon maniyyi har yanzu gashi ya zama ciki, an busa mashi rayuwa, yanzu ana batun fitowar shi. Malami wanda ya san al'amarin tafiyar taurari shi ya san ikon Allah da yake cikin tafiyar taurari ɗin nan, wa kullum fi falakin yasbahuna. Nan shi ne inna ma yakhsha Allah min ibadi, su ya cincinta su ne kawai za su girmama Allah haƙiƙanin girmama shi da kuma jin tsoron Allah yadda ya kamata a ji tsoron shi. To don haka in duk kun san haka, ta yaya za ku misbehaving, kuna mu'amala kamar waɗanda aka wa sihiri? Da hankalinsu ya tafi. Na'am.
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Allah madaukakin sarki ya ce yadda al'amari yake, bal atainahum bil haqqi, mun zo musu da gaskiya, wa innahum lakazibuna, abubuwan duk da suke faɗa suna yin ƙarya ne kawai, kuma sun san Ubangiji shi ke aikatar da wannan, amma suna yin ƙarya don ba su son su karɓi gaskiyar da kuma abin da Allah ya rubuto musu na rashin karɓar gaskiya. Na'am.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على
Maɗaukakin sarki ya gama zana waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya da salo na kira zuwa ga tuntuni da gane ma gaskiya na cewa Allah da duk yayi waɗannan abubuwa to shi ya cincinta bauta. Sai Allah ya kai su inda yake son su gane, ya ce to wanda ya yi wannan, in dai har kun yadda da Allah ne, to nan kun yadda tauhidin rububiyya cewa Allah ke yi. Inda matsala take gata, dan saboda shi tauhidul rububiyya ana amfani da shi domin tabbatar da tauhidul uluhiyya. In lalle ka gane abin da yake tauhidin rububiyya na gaske, cewa Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa, Allah shi ya ke halitta, Allah shi ke saukar da ruwan sama, to lallai wannan ubangijin da ke yin wannan ya kamata ya kasance Ubangiji ɗaya. Saboda logically bai yiwuwa wanda ke yin wannan ya zama mutane ne daban-daban. Yanzu jama'a, a ko'ina da ka sani, duk da cewa ba wai mulki ƙasa mutum in shugaban ƙasa kake ba wai kana cikakken mulki ba da mi da sauransu, amma bai yiwuwa a yi shugaban ƙasa biyu, bai yiwuwa a yi gwamna biyu, bai yiwuwa a yi ciyaman biyu. Dole sai ya kasance akwai wanda yake da final say. Bai yiwuwa a ce wani da wani shine shugaba da shi da matar shi, ko da shi da matar shi ne, sai an samu matsala. To in duk kun tabbatar da wancan Allah ke ne, Allah ce mattakhadha Allahu min waladin. Ba sai yadda da abin nan tauhidin rububiyya ba, to ga inda matsalar take, cewa Allah ya riƙe ɗa. Shine Allah ce Allah nan da kuka ce to bai riƙe ɗa ba, Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa ma kana ma'ahu min ilah. Sannan babu wasu alloli waɗanda suke tare da Ubangiji waɗanda suke wannan aikin. Sai Allah ya kawo dalili na hankali. Jama'a, dalili na hankali yana cikin dalilan da ake kawo hujja da su a shari'a. Dama akwai dalilul Qur'an, akwai dalilul sunna, akwai dalilul aqal. To nan Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana ma'ahu min ila, kuma babu wasu allo wani Allah tare da Ubangiji. In haka a kaddara haka zai yi wa, idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. Sai kowane Ubangiji da kuke cewa sai ya je ya keɓance da abin da ya halitta. Wannan shi ya yi wa'annan halitta, ƙila abin da me yake da suna giwaye. Shi kuma wani Ubangiji, a ƙaddara haka, ba haka ba ne, ya je ya yi wata halitta wadda ta wuce giwaye, ƙila da yana so. Wani shi kuma already ya yi halittar girman raƙumma. Kowa zai je ya ba da umarni ga halittar da ya yi, sai a samu clashing. Idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa. Sai a zo a samu clashing tsakanin juna da wannan halitta. Yanzu jama'a, wannan system na wannan ɗakin, in ba a yi ƙoƙari system ɗin kowane yana tafiya daidai wa daida ba, da an samu matsala. Yanzu kowa yarin na wannan masallacin da ba a samu uniformity ba tsakanin waɗanda suka yi wannan wayarin, da ɗakin ya ƙone. Don wani zai ce ga irin wayarin ɗin da yake so, wani conduit zai yi, wani kuma in ya zo ga ta inda zai fitowa da wuta, sai a samu clashing. Da yanzu system namu na traffic an ce ko ga dama duk yadda ga dama ya kake gani? Wani su ɗauki irin yadda American system yake tuƙi gehen hagu, wasu ɗauki irin na yadda UK yake gehen abin, sai a zo a haɗu. Ina gaya muku a physically wa'annan abubuwan da an ce babu ba abin nan purpose ɗaya ba ne, mutum guda yake abin da ake tafiyar da, to da an samu clashing. Sai wannan shi ya halitta, wannan shi abin nan, sai a zo a haɗe. Allah ya ce wala ala ba'dhum ala ba'd, sai wani yawa wani cin ƙarfi. Wani ya ce yau Son nika a yi sati 2 cikin a rana. Wani ya ce ya shi dare yake so. Ya kake gani? To in aka yi haka, wanda a kaddara wannan wanda ya ce, wanda suke cewa Allah ɗin, in ya ce sati 2 za a yi, wanda ya ce ba bai son sati 2, to wanda ya ce sati 2 za a yi rana, in ya samu nasara, an tilasta wani ubangiji kenan. Shi kuma cikin ƙa'ida ta ubangiji babu wanda ya ya tilasta shi. Ku duba dalili na hankali, logically, irin yadda Allah ya abin nan a hankalinka. Bayan Allah ya kira mutane su yi amfani da hankali, can Allah ya ce afala tazakkaruna, afala ta'lamuna, afala taqiluna. Ko an yi muku sihiri ne? Bayan Allah ya jawo hankalinsu gaba ɗaya, Allah ya tattara, sai Allah ya buga musu misali. Ai kuna da hankali, kuna da tuntuni, kuna ji, kuna gani. Sai Allah ya ce to ga wani misali da zan buga muku. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dhum ala ba'd subhanallahi amma yasifun. In dai har haka a duniyar ku, a ƙaramin misali da muka bubbuga yanzu, bai yiwa wannan abu ya faru, to Allah ya tsarkaka daga abin da kuke siffanta shi na cewa Allah yana da ɗa. Da Allah yana da ɗa, da tafiyar nan ba za ta yi ba. Yanzu ko a mulkin ƙasa muna da shugaban ƙasa ɗaya, amma idan ɗan shi yana shiga ga mulkin ƙasa, ya kake gani? Sai a yi ta abubuwan da ba ya so. Ya ce a bada contract, bai ce uban ko bai so. Haka ma in mata gare shi ta yi yadda ba ya so. To Allah ba a yi mashi haka. Duk abin da kaga Allah ya yi, abin da ya so ne. Don haka in har a duniyanmu a simple misali abin ba zai yiwu ba, to ai subhanallahi amma yasifuna. Tsarki ya tabbata ga irin abin da kuke son ku siffanta Allah da shi, ku ce wai yana da ɗa ko yana da mata ko yana da abin nan. Bai haihu ba. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Allah nan da bai mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin, wannan ubangijin in kun yadda da kun gane wannan misali, shine kuma alimul gaibi wash shahada, masanin gaibi, abin da yake ɓoye, ba wanda ya san gaibi in ba ubangiji ba. Wash shahadati, da abin da yake fili, ko abin da yake fili, detail na wannan abin da yake da fili, Allah ya san shi. Yanzu jama'a, wannan littafin a fili yake, abin da yake tattare da shi dukkan mu haƙiƙanin abin da littafin yake tattare da shi na ilimi ba mu da masaniya akan shi. To Allah ya sani. Abin da ya zo ya faru a yanzu ga fili a gaban idon kowa, Allah ya san dalilin da ya sa ya faru da genesis ɗin da ya sa suka faru. Amma kai dai sai dai kaga abu ya faru, amma yana baka san dalili ba da abin ma'al makoma wannan abin. To shi alimul ghaibi wash shahada shine masanin gaibi wash shahadati da bayyane. Fata'ala amma yushrikun. Allah ya girmama, ya ɗaukaka da irin haɗa shi da suke yi da wani. Dan shi ne inna shirka la zulmun azim. Shirka lalle zalunci ne mai girma. Kuma shirka ita ce kawai only zunubin da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Dan shi ne ka gani duk annabawan Allah dukkan su gaba ɗai, bayan akwai primary abin da purpose na aiko su, to akwai shi kuma fundamental abu wanda Allah dalil wanda kowane su sai yayi da'awar shi, shine kira zuwa ga Allah shi kadai. Shi kan babu annabin da bai zo da shi ba, shine ginshiki. To don haka ita shirka ɗin nan da wanda suke kira a mutane a abin kira zuwa ga tauhidi da mi sauran, to annabawan ko da wani annabi zai zo na cewa ku bar tauye ma'auni, kamar irin annabi Shu'aibu a bayan luwaɗi, irin annabi Lut alaihi salam, to tare da wannan da'awar shi ta farko shine ku bauta ma Allah shi kaɗai.
Bayan ya kira su zuwa ga wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma duk wannan shika-shikan musulunci, abu na farko shine shahadatu Allah ilaha illallah. Wani ya zo ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi ana jihadi, shin in musulunta in ce in yadda da shahadatu Allah ilaha illallah, ko kuma dai in wuce kawai jihadi da ana gaugawa? Annabi ya ce a'a, fara tabbata la ilaha illallah sannan ka je jihadi. Hadisi Abu Musa al-Ash'ari da Mu'az ibn Jabal da Annabi aika su zuwa Yaman. Falyakun awwala ma tad'uhum bih shahadatu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Fa inhum ata'u laka lidhalika fa'alimhum anna Allah farada alaihim salatan fil yawmi wal layla, wa inhum ata'u laka lidhalika fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim zakatan sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Tauhidi dai awwalan. Don haka wannan duka salo da muka gani tun fara wannan ayoyin da Allah ke cewa yake kiransu zuwa ga hankali, ku duba Allah shi yake yin kaza. Mu zuwa ga da'awa, zuwa ga addinin musulunci. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka gafarta muna, ka shafe cikin zukata. Ina nan ya kamata mu tsaya, in akwai ƙarin bayani ko tambaya bismillah insha Allah. المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.